Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai suna amsoshin malamai akan tambayoyin al'umma, wanda babban malaminmu yake amsa tambayoyin kamar yadda kuke turo su ta kafar sadarwa ta Facebook a zauren da ke da suna da zauren Imam Nasir Funtuwa. Da farko ina yi ma malaminmu barka da zuwa.
Barka da assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mai tambaya yake cewa Allah shi gafarta malam, menene hukuncin ladan ya kira mai kiran sallah, ma'ana ladan a wurin addu'ar da ake yi bayan kiran sallah, shin mai saurare ne kaɗai zai yi ko ko hada shi kan shi ladan?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, dangane da wannan tambaya ta addu'ar mai kiran sallah, babu shakka tambaya ce wadda ana da buƙatar amsarta, domin da dama ladan idan ya kira sallah sai ya tunanin shi kenan shi ya gama nashi aikin, kamar baya da buƙatar ya yi irin addu'ar da mutane suke yi. Shi yasa shigen wannan tambayar, kamar yadda dama shirin namu yana waiwayo tambayoyin da aka yi wa malamai ne, akwai shigen irin wannan tambaya da aka miƙa wa babbar santa ta ba da fatawa wadda ke ƙarƙashin kulawar Dr. Abdullahi Alfaqih. An masa tambaya da cewa shin shi mai kiran sallah wajibi ne ya riƙa bibiyar abin da ya faɗa yana ba kamsa amsa, ma'ana yadda masu saurare za su yi, ko a'a wannan ya taƙaita ga wanda ya ji kiran sallah ne? A cikin ba da amsar fatawar, ya ba da amsar fatawa wadda ta shafi kamar wannan tambaya da aka aiko mana, duk da malam ɗin naji bai karanta wanda ya yi tambayar ba. Mun saba a shirin ko muna faɗar wanda ya yi tambayar.
To lallai wanda ya yi wannan tambaya,
Ina jin kamar sunan shi ko Umar Muhammad.
Umar Muhammad.
Yawwa, ko wani abu makamancin haka.
Unguwar Nasarawa.
Yawwa, masha Allah. Idan muka duba wannan santa ɗin ta fatawa, wanda shine Fatawa Shabakatul Islamiyya, lambar fatawa ta 740, za mu ga amsar da suka bayar bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai suka tabbatar da cewa sunna ne wanda yake jin kiran sallah ya maimaita lafuza na kiran sallah da mai kiran sallah yake faɗa, in ban da lafuzza guda biyu, hayya alal salah, hayya alal falah, su sai ya ce la haula wala quwwata illa billah, saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadithin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadithin Abi Sa'id al-Khudri, cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul.
Na'am.
Togace waɗannan kuma guda biyu da aka yi, hayya alal salah, hayya alal falah, shi kuma yana cikin hadithin Imam Muslim, hadithin riwayar Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu.
Na'am.
A ƙarshe suka cike fatawar da cewa duka wannan fa a haƙƙin wanda yake jin kiran sallah ne.
Na'am.
Shine zai amsa kuma shine zai yi la haula wala quwwata illa billah. Amma ladani ba zai zama yana kiran sallah kuma ya raba hankalinsa ba, yana tsaya yana ansawa.
Na'am.
Sai ya ce shi mai kiran sallah ba a buƙace shi da yin wani abu ba, sai ya ce falaisa mutalaban bi ghairi du'a'i ba'da al-adhan.
Na'am.
Ba a neme shi da yin wani abu ba in ba addu'a bayan kiran sallah ba. Wannan shine abin da aka nemi shi mai kiran sallah yayi, addu'a kenan bayan kiran sallah.
Ma'ana maimaita abin da yake faɗa shi mai kiran sallan ba sai ya maimaita ba, amma dai addu'ar da ake yi bayan an kammala kiran sallan zai iya yin ta.
Kwarai kuwa, ita ce zai yi. Shi yasa ya ce shi ba a neme shi da yin komai ba sai wannan. Wannan kuma kai tsaye.
Ko ba su faɗi maka hujjarsu ba, ka san cewa mai kiran sallah yana cikin waɗanda suke gogoriyan su roƙa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wasila domin su ma su samu morewa da abin da ake samu idan an roƙa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wasila ɗin. To ya rage abin da mai kiran sallah aka ce ya yi na waɗannan addu'o'i da zai yi, wanda addu'a ce ba kala ɗaya ba, zai iya yin ta. To amma duk da haka zai yi ta ne zamansa mai kiran sallah bai ba shi damar ya yi ta yadda ta wuce ta masu saurare ba. Shi yasa shi ma aka samu tambaya game da al'amarin da ya shafi haka ɗin. Domin akwai masu kiran sallan da suke yi sai su yi wannan addu'ar a loudspeaker. To wannan bai halatta ba, ya wuce iyakar abin da aka ba shi dama yi. Zai yi ne kamar na mutane, ba zai yi ne wai yadda kamar yana kiran sallan ba, ba wai haka zai yi.
Ma'ana wato a daidai lokacin da ya gama kiran sallah, maimakon ya riƙe mic da ko amsa kuwa da zai ci gaba da bayani yadda yake kiran sallah ya kuma yi addu'ar, ma'ana sai ya aje.
Yawwa, ya aje ko ma ya kashe.
Ko ya kashe, sannan sai ya addu'ar kamar yadda kowa zai yi.
Sosai kuwa, tambayar da nake ishara gare ta tana cikin Majmu'u Fatawa na Bin Baz, mujalladi na 10, shafi na 362. An miƙo masa fatawa tun daga ƙasar Urdun, wanda wani bawan Allah ya tambaya yake cewa a wajenmu a Urdun akwai wasu mutane da kuma wasu garuruwan ma mun sani waɗanda idan mai kiran sallah ya gama kiran sallah yana yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad har zuwa ƙarshe.
Wato Urdun, Jordan kenan a turanci.
Ƙwarai kuwa, Jordan kenan. To Malam Ibn Baz wajen amsa wannan fatawar sai ya ce maganar tana da buƙatar a yi bayani. Sai ce idan mai kiran sallan ya zama yana faɗar irin wannan addu'ar da yake yi ne da sauti ƙasa-ƙasa ba tare da ya faɗa a loudspeaker kamar yana kiran sallah ba, sai ya ce to fa hadha mashru'un lil mu'adhdhin wa ghayruhu. Wannan an shar'anta shi ga mai kiran sallah da ma wanda ba shi ba. An gama kiran sallah, domin kuwa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul thumma sallu alayya. Kaga sai ya ce ku faɗi abin da mai kiran sallah yake faɗa sannan sai ku mun salati. Fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara, domin duk wanda yi wa manzan Allah salati ɗaya, Allah yana masa 10 a madadin wannan ɗayar. Sai ya ce thumma salullaha liyal wasila, sannan ku roƙa mun Allah ya bani wasila. Fa innaha manzilatun fil janna, domin wasila ɗin wani matsayi ne aljanna. La tambaghi illa li abdin min ibadillah, wanda bata dace ga wani mutum ba sai wani mutum ɗaya bayan Allah guda ɗaya daga cikin bayan Allah. Manzo Allah ya ce wa arju an akuna ana huwa, kuma ni fata na ya zama ni ne wannan bawan Allah guda ɗaya. Faman sa'ala Allah liyal wasilata hallat lahu shafa'a, duk wanda ya roƙa min Allah ya bani wasila, shi kuma ceto na zai sauka a kansa. Wanda wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim da lamba ta 384. Haka yana cikin Sunan na Tirmidhi da lamba ta 3614 da sauran littafai da suka ruwaito wannan. To kenan akwai salatin manzon Allah anan. Yanzu ya bada amsa cewa mai kiran sallah zai iya yin salatin manzon Allah tunda yanzu ya gama wancan aikin, zai iya yin wannan. Sannan kuma ya ƙara kawo shi Malam Ibn Baz ɗin hadisin cikin abin nan Sahih Bukhari, manzo Allah da yace man qala hina yasma'un nida Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila, har ya zuwa ƙarshe, wanda hadisi ne cikin Sahih Bukhari mai lamba ta 614. To Malam Ibn Baz sai ya ce a gaba ta biyu, ya ce idan kuma mai kiran sallan yana faɗar wannan da sauti ne mai ɗagawa, wato addu'ar da zai bayan gama kiran sallan tun daga salatin manzon Allah har addu'a ya yi ta da sauti mai ɗagawa kamar yadda yake kiran sallah, sai ya ce fa zalika biɗa, to wannan biɗa ne. Li'annahu yuhimu annahu min al-adhan, Domin hakan yana ɗimautar da mai saurare har ya ɗauka hakan ma cikin kiran sallah ne. To kuma wa ziyadatu fil adhani la tajuz, ƙari a kiran sallah baya halatta. Domin ƙarshen kalmar kiran sallah la ilaha illallah. Da haka sai ya ce fa la yajuzu ziyada ala zalik, bai halatta a yi ƙari akan haka, akan an faɗi wannan la ilaha illallah kuma a ƙara wani abu. Ya ce kuma walau kana khairan la sabaqa ilaihi salafus salih, inda alkhairi ne da magabata na ƙwarai da sun riga zuwa ga hakan. Bal la'allamahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ummata, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma da ya koya wa al'ummarsa, wa shara'ahu lahum, da ya shar'anta masa hakan ya zama shari'a. Sai kawo gashi ko manzo Allah ya riga ya faɗi mana, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, wanda hadisi ne cikin Sahih Muslim da lamba ta 1718. To Malam Ibn Baz ya kawo wannan, bayan nan ya ce wa as'alullah subhanahu an yuzidana wa iyyakum wa sa'ira ikhwanina min al-fiqh fi dinihi wa an yamunna alaina jami'an bithabati alaihi innahu sami'un qarib. Kenan idan mun fahimci wannan, Malam Ibrahim, tambayar mai tambaya kenan tana tabbatar da mai kiran sallah zai iya yin duk addu'ar da ake bayan gama sallah, amma kar ya yi ta ta sha bamban da yadda mutane suke yi. Shine dalilin da muka kawo wannan tambayar ita ma da aka yi Malam Ibn Baz. Ga waccan tambayar su kuma da suka faɗi abin da yake asali. Ma'ana asali tunda aka ce bayan gama kiran sallah duk wanda yake son ya samu kaza da sauransu zai samu ceto, to yayi addu'o'in. To kaga asali kowa ne, tunda shi ma ya gama kiran sallah. Yanzu ai ba cikin masu kiran sallan yake tunda ya gama. Yawwa, to sai saiti da fatawa ta biyu ta yi wadda aka yi wa Malam Ibn Baz, wadda makaranto ta don ta ƙara saitin al'amarin, cewa ba zai yi da ɗaga sauti kamar kiran sallah ba, zai yi yadda mutane suke yi, wanda kuma an kula yanzu wasu mutanen suna irin wannan kuskuren. Sai ka ji mutum ya gama kiran sallah, sai ka ji ya ci gaba da yin addu'ar a loudspeaker, wanda wannan bai halatta ba. Akwai wasu fatawoyin da aka yi malam da suka ce idan ma har zai ce koyarwa yake yi, to lalle sai dai ya zama cewa bayan an gama komai, an gama sallan ma ba ma kiran sallan ba, sannan in nasiha zai ɗauki lasfika ya yi, jama'a muna nasiha kaza kaza, a riƙa yin addu'a bayan gama kiran sallah da sauransu, to wannan amma ba zai haɗe ta da kiran sallah ba insha Allahu ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Umar Muhammad daga Nasarawa, da fatan kaji amsar tambayar ka akan wanda yake kiran sallah, shin shi ma zai yi addu'a ne kamar yadda kowa yake yi? Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.